Algaita na ɗaya daga cikin nau'in kayan busa da ake amfani da su domin nishaɗantarwa. Sai dai algaita ta sha bamban da sauran kayan bushe-bushe saboda ita ana busawa sarakuna ne kawai. Akasin sauran kayan bushe-bushe wanda ake yi wa kowa da kowa. A dalilin haka ya shirya muku rahoto akan algaita, inda muka zanta da wani mai algaita inda ya ƙara mana haske akan ita kanta algaitar da muhimmancinta ga masu sarauta.
Sunana Alhaji Shehu Algaita Kawo Kaduna. Wannan algaita na gada ne wajen mahaifina, kuma gadon gado ne. Ina ji ma ni ne na kusan 13 a family, wannan ɗa ya gaji babansa, ɗa ya gaji babansa. Ni ma lokacin na taso ina koyan algaita, ban san ana zuwa suna ba ko biki da algaita. A'a, hidima ce ko naɗin sarauta ko biki na gidan sarakuna shi na san ana amfani da algaita da kakaki da tamburansu. Amma da yake zamani, Allah ke da zamani, abubuwa ya canza. To yanzu shine ga za a ga sarakuna ma na gida da sauransu masu unguwanni ana masu. Amma ainihin ta gaskiya sarauta ita kakaki da algaita ta manyan sarakuna ne.
Algaita busa ce wadda akan yi magana a cikinta, wanda waɗanda ake busawa kaɗai suke jin abin da ake faɗa a cikin wannan busa da ake yi.
Ita tana magana ne kamar taken Mai Martaba Sarkin Zazzau. Ina faɗin Mai Martaba Sarkin Zazzau, ga bijimin saraki, kada ka sake da duniya, kada ka sake da lahira. Duniya ba ta rago bace ba, lahira ba ta rago bace ba. Mai sadaka, mai kyauta, mai jama'a, mai haƙuri, mai adalci. Abinda algaita take faɗi kenan.
Wato a taƙaice da wanda dai bai san algaita ba, bai iya ta ba, zai iya sanin me kuke cewa ba.
A'a, ba waƙa take ba, tana magana ne. Amma su sarakunan abin da na yi su sun san abin da take faɗi. Ga bujimin saraki, lafiya Mai Martaba Sarkin Zazzau, ɗan Idrisa Autan Sambo, ciyaman na sarakunan jihar Kaduna, balaraban sarakuna. Wannan taken Mai Martaba Sarkin Zazzau ne a jihar Kaduna. Ciroman Dawakin Zazzau. Ciroma ga Ciroma. Masu gari ku ne Ciroma. Ciroman Dawakin Zazzau. Lafiya ɗan makoyan Zazzau, maganin gaban Zazzau. Ɗan makwayan Zaria. Ɗan makwayan Zazzau.
Duk da algaita ta sha bamban, tana nan kala daban-daban, kusan kowace masarauta na da irin nata da kuma masu sarautun kowa da irin algaitar da ake busa masa.
Kamar Sarkin Zazzau akwai takensa, kamar Sarkin Kano akwai takensa, kamar Shehun Borno akwai takensa. Haka ne kamar Zaria, kamar Mallawa, Bare-bari, Katsinawa, kowanne da nashi taken.
Ta yaya kuke bambanta taken?
Ai na busa yanzu. Na busa Sarkin Zazzau, na busa ɓangaren Bare-bari, na busa ɓangaren Mallawa.
Ko kuke zaɓa musu taken ko su ne suke da shi masarautar?
A masarautar take da shi. Ni ma na taso na gada ne wannan taken. Asali asali ne taso tun zamanin yaƙi. Eh, asali ne, ni ma na taso a wajen mahaifina ne na gaje ta.
To amma menene matsayin masu yin ita algaitar ga wannan sana'a tasu a halin da muke ciki a halin yanzu?
Gaskiya akwai gyara, domin al'adunmu na arewa gaskiya sun ja baya. A da a nan Kaduna lokacin da nake koyan algaita ina ji mun kai kusan mu 30 da wani abu. Amma yanzu a jihar Kaduna gaba ɗayanta har Zariyan ba mu wuce mu 10 ba. Kaga akwai gyara, al'amuran gaba ɗaya suna ja. Kakaki ma ko nan Kaduna nan da muna da su, amma yanzu babu, sai ka je Zaria. Su ma Zariyan yanzu ba su wuce su bakwai ko takwas ba, a madadin kusan 20 da wani abu. Da kaga abubuwan ya kamata gwamnati ta duba irin mu, a jawo mu, a riƙa tallafa mana da sauransu. Don wannan mun gaje ta ne, amma dole muka haɗa da noma da kiwo. Kuma ɓangaren noman ma mu masu algaita ba a taɓa cewa kai Wayannan masu algaita na sarakunan nan ko na hakimi ba za a kira shi a ba shi tallafi ko a tallafa mashi ba har ya zuwa yanzu. Mu dai muna dai yin sana'ar mu ne, in an kira mu, in ba kira mu ba muna nan muna harkokin mu.
Duk da ana ganin cewa sana'ar naku yana da lokaci, musamman irin lokutan sallah ko kuma wani naɗin sarauta in ya tashi na musamman. Kana ganin cewar da hakan akan iya riƙe kai da iyali?
A'a, bai yiwu. Dan wannan kawai hawan sallah ko naɗin sarauta gaskiya sai dai lokaci lokaci. Busan mu haka sai dai lokaci lokaci. Dole ne muka haɗa da kasuwanci, amma ba lokacin iyayenmu algaitan ne kawai, amma an ba su aiki, wani a asibiti, wani ɓangaren health lafiya, ga su nan fanni fanni. Amma mu a zamaninmu gashi mun yi makarantar, amma ina aikin ma ka je kana nema ba ka samu ba. Ga mu yanzu muna da 'ya'ya har yanzu. A gani ya kamata gwamnati ta duba irin mu, a jawo mu, a farfaɗo da wannan al'adun. Ga sarakuna suna buƙatar masu algaitan babu.